Bokon, babu karatun addinin. Yanzu kusan shekara nawa ana wannan hali. Karatun ya guje mu, su kuma wani ɓangare suna can suna zaune lafiya. Saboda haka mu ne ya kamata mu koma ga Allah, ga ibada, ga addu'a. Sannan mu malamai su girmama kansu, sai shugabanni su girmama su. Don wannan abubuwa da kake gani, in an koma ga Allah, wallahi ɗaukar yara a makaranta zai sauƙi, za a bari. Amma yanzu ba makarantun firamare ba, secondary, high institution, abin ya gagara. Yau ka ji an je nan an ɗauka, gobe ka ji an je nan an ɗauka, jibi ka ji an je nan an ɗauka. To wannan ya kamata mu koma ga Allah.
To a ƙarshe, me kiranka ga sauran al'umma gaba ɗaya domin a samu maslaha a kan irin abubuwan?
Kirana ga al'umma gabaki ɗaya, tun daga sama har ƙasa, musamman gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, yana ƙoƙari, muna so ya ƙara dagewa kan ƙoƙarin da yake yi. Wayannan 'yan ta'adda da suka fara addaban ko'ina, da ba sa yin ɓangaren Zaria Zaria sosai, yanzu abin ya fara yin can sosai. To sai a duba a gani idan sulhun nan da waɗansu suka hango a yi da su shine mafita. Wasulhu khairun, haka Allah ya ce. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Al islahu bainan nas in shine a'ala, to ya zo ba gajiyawa ba ne, ya zauna domin a daina zubar da jinin al'umma kamar yadda ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allahi min zawali dunya wa ma fiha. Da a zubar da jinin musulmi mumini ƙwaya ɗaya, gara duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya ya gushe. To wannan in shine maslaha, muna kira ga gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya zo a zauna, ba gajiyawa ba ne, inda za a samu maslaha.
To muna godiya.